Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da ɗumi-ɗuminsa, babban alƙalin kotu ya kuɓuta daga hannun 'yan ta'adda bayan kwashe watanni a tsare a hannunsu. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon don tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, babban alƙalin kotu ya kuɓuta daga hannun 'yan ta'adda bayan kwashe watanni a tsare. Mai shari'a mai suna Haruna Mshelia, wanda ake tunanin 'yan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ne suka sace shi, ya shaƙi iskar 'yanci. Alƙalin na babbar kotun jihar Borno ya kuɓuta ne a ranar Asabar 7 ga watan Satumban shekarar 2024 bayan ya kwashe watanni 2 a tsare a hannun miyagun. Sai dai matar alƙalin da kuma direbansa waɗanda aka yi garkuwa da su a tare suna ci gaba da zama a tsare a hannun 'yan ta'addan. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ne suka yi garkuwa da Haruna Mshelia a ranar 20 ga watan Yulin shekarar 2024. Jaridar Premium Times ta kawo rahoton cewa waɗanda suka yi garkuwa da shi ɗin sun sake shi a ranar Asabar 7 ga watan Satumban shekarar 2024. An yi garkuwa da shi ne yayin da yake tafiya daga garin Biu zuwa Maiduguri tare da matarsa, direbansa da wani jami'in ɗan sanda. Harin wanda ya auku a tsakanin yankin Buratai da kuma ƙauyen Gujiba ya yi sanadiyyar mutuwar jami'in ɗan sanda. Jaridar Leadership ce ta sanar da sakin alƙalin ne a dandalin WhatsApp na lauyoyin jihar ta Borno. Sanarwar ta ce Haruna Mshelia ne kawai aka saki, matarsa da kuma direbansa suna ci gaba da zama a tsare a hannun miyagun. Shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA reshen jihar Borno, Hamza Zanna, ya tabbatar da kuɓutar alƙalin. A wani labarin na daban kuma, kun ji cewa mazauna ƙauyen Moriki da ke jihar Zamfara sun shiga tashin hankali tun bayan da aka rawaito cewa jami'an sojoji da aka girke a ƙauyen sun kashe shanun Bello Turji. An ce sabon kwamandan rundunar sojojin da aka girke a ƙauyen Moriki ne ya kashe shanun na Bello Turji, lamarin da ɗan ta'addan ya ce ba zai lamunta ba. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka.